Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda nasarori da dama da aka fara samu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Tun dai bayan hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum da kuma irin tarin takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta sanya da kuma irin yadda aka raba gari da ƙasar ta Faransa da kuma wasu ƙasashe. Tattalin arzikin ƙasar Nijar ya wani gagarumin tashi, inda da ya faranta hankalin 'yan ƙasa ya bakanta hankalin waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban gwamnatin sojin. A kazalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Faransa ta baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar haƙuri domin dai ta bar su su ci gaba da gudanar da ayyuka da suka saba, kuma kazalika a sale musu jirgin Faransa na Airways ya dawo ya ci gaba da sauka a cikin ƙasar ta Nijar, tare kuma da ba wa kamfanin Orano damar ci gaba da haƙar ma'adanai na uranium. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya MDD ta haɗa gwiwa da matasa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin yaƙar cin hanci da rashawa. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an kare haƙƙin ɗan adam suka yi wa hukumomin Nijar ɗin hannunka mai sanda. Sai sa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsuntuma a gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka da kuma yi mana like tare da yin share. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai tana ci gaba ne da ƙara samun gagarumin nasarori a fannoni daban-daban tun dai bayan da aka janye mata takunkumai da kuma bayan da ta kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙarƙashin jagorancin dimokuraɗiyya. Tun daga nan ne dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka fara leƙo hanyoyi da ya dace domin ganin sun gina ƙasar ta Nijar akan turba na gaskiya, kuma kazalika domin ganin sun bunƙasa tattalin arziki tare kuma da ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar da kuma yankin Sahel, wanda hakan kuma Allah ya shiga lamarin. Hakan Nijar dai ya fara cimma ruwa, inda dubbannin 'yan ƙasa dai suka fara farin ciki. Tattalin arzikin ƙasar ta Nijar ya fara gagarumin matuƙar tashi, wanda ma har yanzu dai ba fara fitar da uranium ba, wanda a iya gefen man fetur ma kenan ake ci gaba da samun tagomashin alkhairi. Sai dai kuma ƙasar ta Faransa dai har yanzu dai tana ƙara kawo kokon baranta ne da kuma takaici domin ganin ƙasar ta Nijar ta amince mata ta sale mata tabbata ta dawo ta ci gaba da gudanar da ayyuka da ta saba yi tun a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda dai Faransa ta ɗiba sama da shekaru da dama tana gudanar da aiki a Nijar, wanda kuma hakan ne matsa gagarumin ta da hankalin shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron, wanda a yanzu dai gwamnatin Faransa tana da burin ganin Nijar ta haƙura ta bar jiragen su su fara sauka a cikin ƙasar ta Nijar, musamman ma France Airways. Haka kuma zalika dai da ganin kamfanin na Orano ya koma ya ci gaba da haƙar ma'adanai na uranium da dai sauran wasu abubuwa, wanda kuma daga bisani in ya so sojoji daga bisani kuma za a ƙara dawo da su a ƙulla yarjejeniya, kamar yadda Faransa take da buƙatar ganin an sa mata ta ƙara dawo da sojojin nata zuwa cikin ƙasar ta Nijar. Amma sai dai kuma 'yan ƙasa da dama sun fara nuna kan cewa su kwata-kwata ba sa goyon bayan ganin an ƙara ƙulla wata alaƙa da Nijar. Wasu kuma suna ganin cewa AI tun da uwar gijiya ce, kamata a bata dama. Kowanne ɗan ƙasa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake ci gaba da ƙara bayyanawa akan irin yadda ƙasar ta Faransan ke son ganin ta dawo aiki Nijar, musamman ma dai irin yadda yanzu ƙasashen duniya suka sanya wa shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ido, inda abin da ya haɗu ya masa zafi, ga kuma lokacin zaɓe yana karatowa, wanda ake ganin hakan zai iya bashi gagarumin matsala gurin samun nakasu a zaɓen da za a gudanar, domin dai Nijar da Mali da Burkina Faso duk sun raba gari, sannan ga Chadi ita ma dai ta bayyana yanke alaƙa, sannan ga Senegal ita ma ta bayyana kan cewa za ta rufe sansanin sojin ƙasar ta Faransa da ke Dakar a cikin ƙasar ta Senegal. Ƙasar Faransa dai ta shiga wani mawuyacin hali. Haka kuma zalika dai gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Nijar wato CODDH ta yi wa hukumar mulkin sojin ƙasar hannunka mai sanda dangane da batun mutunta yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa, kamar yadda suka yi alkawari bayan juyin mulkin bayan mulkin 26 ga watan Yulin bara, yayin da ake bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Amnesty da Human Rights Watch sun bayyana irin wannan damuwa game da halin da 'yancin ɗan adam ke ciki a Nijar tun bayan da Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙwaci madafun ikon ƙasar. A wata sanarwar da suka fitar a albarkacin ranar 'yancin ɗan adam ta duniya, ƙungiyoyin kare haƙƙin na ɗan adam membobin CODDH sun Sun fara ne da bayyana gamsuwa kan wasu matakan da hukumomin ƙasar suka ɗauka, kasancewar abu ne da ke kyautata rayuwar talaka, in ji su. Sun bayyana cewa yaƙin da jami'an tsaro ke gwabzawa da 'yan ta'adda wani abu ne da ta wani ɓangare ke zama silar tauye 'yancin bil'adama a Nijar. Da yake jawabin a albarkacin wannan rana, ministan shari'a da ke kare haƙƙin ɗan adam, mai shari'a Aliyu Dauda, ya bayyana cewa a Nijar hukumomin ƙoli a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani tun a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 sun yi alkawarin bin hanyoyin karewa da bunƙasa muhimman 'yancin al'ummar ƙasar, waɗanda a halin yanzu da suke ake dama komai da ya shafi jin daɗin rayuwarsu. Ya kuma ƙara da cewa bayan gudunmawar al'umma, ya kamata dukkan ƙasashe da ofisoshi ko ƙungiyoyin gudanar da lamura su kasance masu kallon abubuwa da idanun adalci, su kuma mutunta 'yancin kowace ƙasa game da abin da ta zaɓarwa kanta. A jajibin ranar ta 'yancin ɗan adam, Amnesty International da Human Rights Watch da haɗakar OPDDH sun bayyana takaici game da yadda hukumomin Nijar suka kama sakataren ƙungiyar AEC Musa Tchangari cikin wani yanayi da ya saɓa wa doka, wanda kuma ake tsare da shi a cibiyar yaƙi da ta'addanci a birnin Yamai a bisa zarginsa da wasu laifuka masu nasaba da ta'addanci. Ƙungiyoyin na ƙasa da ƙasa sun kira a gaggauta sakinsa domin bita da ƙulli ake yi wa wannan ɗan gwagwarmaya, kwatankwacin yadda ake yi wa 'yan jarida da 'yan fafutuka da 'yan siyasa tun bayan juyin mulkin da Janar Tchiani ya jagoranta, in ji su. Rana ta 10 ga watan Disamba ta zagayo ne a wani lokaci da jami'an fafutuka da 'yan jarida da 'yan siyasa ke cikin halin zulumi, lamarin da CODDH ta ce ya saɓa wa alkawuran da hukumomin suka ɗauka a washegarin juyin mulki, inda ta bayyana kan cewa tabbas akwai abubuwa da dama da suke yi wanda hakan kuma ya saba ka'ida, wanda kamata ya gwamnatin Nijar ɗin ta koma ta sake sauya sabon fasalin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin 'yan ƙasa sun ji daɗi. Haka kuma zalika dai MDD ta haɗa gwiwa da matasa don yaƙi da cin hanci a Nijar. A yayin da ake bikin tunawa da ranar yaƙi da cin hanci ta duniya a 9 ga watan Disamba, ƙungiyar Transparency International reshen Nijar ta bayyana damuwa game da abin da ta kira tarnaƙin da ake fuskanta a wannan gwagwarmaya sakamakon wasu dalilan da ke da nasaba da raunin doka. A bana MDD ta bayyana buƙatar haɗa gwiwa da matasa a yaƙi da cin hanci da yadda za a sami wanzuwar ɗabi'ar kare mutuncin kai a gaba. Tun daga shekara ta 2003 da aka ƙaddamar da yarjejeniyar yaƙi da cin hanci ta MDD, ranar 9 ga watan Disamba kowace shekara ke zama wani lokacin bitar halin da ake ciki a kowace ƙasa a wannan yaƙi da nufin zaƙulo sabbin hanyoyi da za a ɓullo wa al'amari mai bijiro da sabbin kamanni a kullayaumi. Da yake bayyana halin da ake ciki a wannan fanni a Nijar, ƙasar da hukumomin mulkin soja suka ƙudiri aniyar murƙushe cin hanci da rashawa, shugaban Transparency International Mamman Wada na cewa yunƙurin na fama da kwan gaba kwan baya. Mamba a ƙungiyar fararen hula ta M62 Falamata Taya, wacce ta jaddada kyakkyawar aniyar hukumomin kolin ƙasar game da yaƙi da cin hanci, na zargin wasu muƙarrabai da yi wa yunƙurin zagon ƙasa. Kamarin cin hanci a harkokin jama'a a yau, wanda kuma ke zama wata matsala mai wuyar magancewa cikin ƙanƙanin lokaci, ya sa MDD a bana ta karkatar da hankali wajen matasa don ganin watan wata rana an wayi gari da wata al'ummar da ta fahimci illolin cin hanci da kuma gujin abin. Rahoton ƙungiyar Transparency na shekara ta 2023 ya saka Nijar a matsayin ƙasa ta 125 a sahun ƙasashe 180, abin da ke fayyace girman matsalar cin hanci a ƙasar, wacce a baya ake ayyana dalilin siyasa da katsalandan na shugabanni a matsayin abubuwan da ke hana ruwa gudu a yaƙi da wannan muhimmar ɗabi'a. Kamar da yadda suka